A farkon makon nan ne dai aka jiyo gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na wasu kalamai da ake ganin gugar zana ce a fakaice ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan abin da ya kira duk irin mawuyacin halin da ake ciki a Najeriya, babban bankin ƙasa ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya shine ya haifar da shi. Wani lamari da ake ganin wata wuta ce ta kunno kai a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar ta APC. Duk da yake dai gwamnan Kano Ganduje ya bayyana cewar wannan tsari na janye kuɗi daga hannun al'umma da dai da kyakkyawan niyya gwamnatin tarayya ta tsoro da shi, to da tuntuni ya kamata a ce an yi shi ko kuma a jinkirta sai bayan zaɓe. Lamarin da ya jawo cece kuce mai yawan gaske. Gwamnan na Kano Gandujen dai sai gashi a yau Juma'a ya sake jaddada matsayarsa akan abin da ya ce gwamnatin Kano za ta ƙwace lasisin duk bankin da yake karɓar tsofaffin kuɗi a nan Kano. Ganduje ya bayyana hakan ne a yammacin Juma'ar nan yayin ziyarar duba kayayyakin rage raɗaɗi da gwamnatin tasa ta samar domin rabawa al'umma sakamakon matsalar rashin kuɗaɗe da abin da ya zargin cewa babban bankin ƙasa ya jawo al'ummar jihar Kano yayin ziyarar da gwamnan ya kai wajen ajiye kayan abincin da ke titin Maganda a nan Kano. Tsohuwar maɗaba'ar gwamnatin Kano ya ce gwamnatin Saba za ta goyi bayan shirin babban bankin ƙasa ba, domin dai a haka ba komai ba ne illa azabtar da mutane a fakaice.
Da wancan ciwo an ce daga China ya taho. Amma ko wannan ciwon mu kuma nan Najeriya daga Central Bank, babban bankin ƙasa, wannan ciwo daga nan ya fito. Kuma wannan ciwo shi ma dai yadda mutane suka wahala a wancan lokacin, haka yanzu ma mutane suke wahala. Tunda wannan canjin kuɗi ya jawo wahala musamman ga marasa ƙarfi sosai da sosai. To saboda haka gwamnatin jihar Kano ta ce a'a, wannan ciwo na COVID-23 wanda ya fito daga babban bankin Najeriya, to ba za mu bashi ya yi mana ta'adi irin wancan COVID-19 ɗin wanda ya yi a wannan jiha tamu ba. Saboda haka tun da yake gwamnatin tarayya har yanzu ba ta fito da tsari wanda zai sassauta al'amarin nan domin al'ummar Najeriya su gamsu su ci gaba da harkokinsu na ciniki, to dole mu ɗan ba da wani abu wanda zai ɗai taimakawa al'ummar jihar Kano. To saboda haka akwai abubuwa guda biyu da muka fito da su, ko abubuwa guda uku. Na farko dai mu nuna musu cewa saboda zirga-zirga da ake yi, domin ita zirga-zirga in ba zirga-zirga ma ba haba-haba, in ba haba-haba kuma ai babu ma abin da za a yi domin a samu abin da za a ci. Saboda haka motocinmu na gwamnati mun fito da su kusan su 100, har ma za mu ƙara wasu nan gaba domin a ɗauki mutane kyauta. Mun ƙara wannan lissafi, kuma kowace wata mun sa mata jami'ai wanda za su tabbata cewa ba a karɓi kuɗi a hannun mutane ba. Mun sa mata jami'ai wanda za ta tabbata cewa motar nan tana aiki kamar yadda ya kamata. Kuma daga rahoto da muke samu, wannan abu ya karɓu kuma yana taimakawa al'ummar jihar Kano fiye da yadda ake zato. Saboda haka za a ci gaba da wannan, wato ba da waɗannan motoci a hausu kyauta. Sannan na biyu kuma mun ce to ya kamata kuma mu ba da abinci. To kamar yadda shugaban wannan kwamiti ya yi bayani, mun je can sito na farko mun duba kayayyaki, gashi nan ma mun zo printing press muna duba waɗannan kayayyaki. Kuma in Allah ya yarda ran Litinin ne, ran Litinin za a fara rarraba waɗannan kayayyaki. Za mu yi babban biki na raba waɗannan kayayyaki a gidan gwamnati. Sannan kuma kowace ƙaramar hukuma kuma kowane ward za su je su raba waɗannan kayayyaki ga mabukata. Dama ce dai muna da tsari tun da wancan tsarin da muka yi, wannan tsarin yana nan. Za mu yi amfani da 'yan kwamitocinmu wanda suka haɗa hamma da masarautu da malamai da kuma matasa da mata. Duk za mu yi amfani da wannan domin a tabbata cewa waɗanda aka yi saboda su sun samu wato wannan tallafi na abinci. Abu na uku shine mu ba al'ummar jihar Kano haƙuri akan irin wahalci da ake cikinsa. Kuma muna tabbatar muku gwamnatin jihar Kano ba ta cikin wannan tsari.
Jam'iyyar APC ba ta cikin wannan tsari. Wannan tsari ne na gwamnan, wato babban bankin Najeriya, wanda yake shi ba ɗan siyasa ba ne. Kuma ya so ya zama shugaban ƙasa ya yi takara, da ya shigo ya ga fagen ba irin nasa ba ne, dole ya janye domin wannan ruwan ya fi ƙarfinsa. To sai ya bullo ta bayan gida. Wannan bullowa ta bayan gida shi kawo mana wannan babban ciwo. Saboda haka muna so ku fahimci wannan, ba ma cikin wannan tsari, wannan ba ra'ayinmu ba ne. Kuma in Allah ya yarda, idan aka yi zaɓe, aka zaɓi Bola Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wannan tsarin da aka yi zai yi watsi da shi domin haba-habanmu ta koma kamar yadda take da, idan Allah ya yarda. Saboda haka muna roƙonku ku ƙara yin haƙuri. Mu kuma a gwamnatance duk abin da ya kamata mu yi domin mu ba da tallafi akan wannan al'amari, za mu ci gaba da wannan tallafi. Da sauran kamfanoni da kuma inda ake cinikayya, a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗi domin sababbin kuɗin ma babu su. Saboda haka muna roƙon ku ci gaba, kuma duk bankin da aka kai ya ƙi karɓar tsofaffin kuɗi, wato mutane su yi asara kenan, a kawo mana sunan wannan banki. Dama kuma mun sa kwamiti yana zagawa, duk bankin da muka samu ba zai karɓi tsofaffin kuɗi ba domin ya sa mutane su yi asara, talakawa su yi asara, 'yan kasuwa su yi asara, mata su yi asara, matasa su yi asara, to za mu soke wato certificate ɗin wannan banki. In kuma mun soke certificate ɗin wannan banki, to ba su da iko su yi haba-haba a wannan guri. Za kuma mu rushe wannan banki, za mu zo mu yi makarantu yadda za a ƙara ilimi a kansa. Saboda haka mun ba da umarni a ci gaba da haba-haba tsofaffin kuɗi domin babu sababbin kuɗin, kamar yadda kotu ta ce. Kotun ƙoli na Najeriya ya ce abin da gwamnatin tarayya ta yi ba daidai ba ne, su jira a ci gaba da yadda aka saba haba-haba da tsofaffin kuɗi da sababbin kuɗi, a ci gaba da wannan har sai lokacin da suka yanke shari'a akan ƙarar da muka kai. Amma duk da haka gwamnan bankin Najeriya ya fito ƙarara ya ba da umarni, ya ƙi bin umarnin kotun ƙoli, ya ce kada a karɓi waɗannan kuɗaɗe. To mu muna jan kunnensa, Najeriya ba ƙasarsa ba ce, ba shi ne shugaban ƙasar Najeriya ba. Duk da mun san akwai masu faɗa a ji wanda suke zagaye shugaban ƙasa suka murɗe wannan abubuwa, talakawa suke wahala. To mu dole ne mu faɗi gaskiya domin ba za mu da wannan ba. Saboda haka duk bankin da bai karɓi tsofaffin kuɗi ba, za mu soke certificate ɗinsa. Duk kuma mai ciniki wanda ya ce ba zai karɓi tsofaffin kuɗi ba, to za mu rufe wannan guri kamar yadda muka yi a wasu wurare kwanakin ba.
Wannan dai na zuwa ne bayan da gamayyar wasu gwamnonin ƙasar nan suka maka gwamnatin tarayya a gaban kotu akan abin da suke zargin babbar kotun kolin ƙasar nan da ta taka gwamnatin tarayyar birki akan sha'anin canja waɗannan kuɗaɗe da gwamnonin ke da'awar cewar ba komai ba ne illa wani tsari domin dai azabtar da talaka. A hannu guda kuma wata ɓaraka ce mai girman gaske ta kunno kai tsakanin gwamnonin tarayyar ƙasar nan a jam'iyyar ta APC da kuma mutumin da ake ganin ya zame musu allar rantsuwa a shekarar 2015 har ma da shekarar 2019 da ilahirin gwamnonin jam'iyyar ta APC da shi suka yi tawassuli har 'yan Najeriya suka zaɓe su.